Faruk, me yasa ba za ka karɓi uzurina ba? Me yasa ba za ka gane zuciyata babu ruwanta da matsayin iyaye ko na gidanmu ba?
Idan da a ce zuciya ba ta da alaƙa da matsayin iyaye ko kuma matsayi ba, ta yaya za a bambance tsakaninmu da halittun da suke yawo a duniya ba su da makoma?
Duk da haka kuɗi, ɗaukaka da kuma sunan iyayena ba za su sa in yadda cewa za ka ƙi amsar soyayyata ba.
Amma me yasa masu matsayi suke amfani da shi wurin cimma burinsu a kowane lokaci?
Ban gane ba.
Gashi yanzu kina so ki yi amfani da shi wurin cimma burin zuciyarki ba tare da tunanin irin matsalar da karɓan soyayyanki zai ja min ba?
Soyayya ta ce za ta sa ka samu asara? Me yasa soyayya ta za ta zama sanadiyyar lalacewar rayuwanka? Ashe daman so illa ce?
So kaman ƙwarya ne da aka fafe ta, wani ɓarin ba zai taɓa yi wani ɓarin ba. Haka ma soyayyanki idan na karɓa, kamar na daɓa zuciya na wuƙa ne da kaina. Kar fa ki manta ni mai wanki da guga ne a gidanku.
Kowa ya yi jimiri.
Malam, yaya dai? Wane ne kai da har mace za ta bujiro maka da soyayyarta ka yi ƙoƙarin jefar da ita? In ban da ma rashin sanin aji da rashin sanin ya kamata irin na matanmu na yanzu. Menene a wurin ɗa namiji da har za ki tsaya kina ɓata lokacinki a kan shi har kina tallan kai haka?
Ban ga laifinki ba, saboda baki san yadda nake ji a zuciyata a kansa ba. Yadda ban saka ki ba, dan Allah da Annabi ki wuce ki ba mu guri ni da shi.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimin ƙauna ya san soyayya.
Kai da zuciyoyinmu suka sauya daga zuciyoyin matan jiya. Inda kin san daraja da ɗaukakar da kike da shi, da baki tsaya kina ɓata lokacinki akan ɗa namiji ba. Ki ma rasa waye zaki ɓata lokaci akai sai mai wanki. Yanzu ke ba abun kunya ba ne? Ki tsaya kina ɓata lokacinki akan ɗa namiji, ɗa namijin ma mai wanki? Dan Allah, dan Annabi, idan za ki yi roƙo, ki yi a wurin attajiri wanda za ki amfana ba wanda za ki amfanar ba. Shawara ce.
Idan da a ce ana soyayya don dole a amfana ne, da iyaye ba su ba mu soyayya mafi girma daga cikin soyayyar duniya ba.
Ilimin so,
Idan da amfanuwa ce kaɗai a cikin soyayya, babu sadaukarwa da abin da ake so, da uwa bata sha wahala ta yi naƙuda ta ci gaba da son ɗanta ba.
mai ilimin soyayya.
Malam, kai kuma waye?
Ina so in baki amsa ne daga cikin maganarki. Don Allah, wane ne ya faɗa miki ba a soyayya da mai akwai da babu? Wane ne ya faɗa miki laifi ne idan mace ta ga abin da take so ta sanar mai?
Katari adadin lokacin
Babu wanda ya faɗa min. Amma kawai ina tunanin hakan bai dace ba.
za ka je ko kana ƙasar waje, adadin ilimin ka da soyayya.
Al'ada da zamantakewa ko? Ina ruwan zuciya da al'ada? Kenan kowace zuciya za ta iya kamuwa da abin da take so wanda ya ƙawata a ranta.
Ko ina za ka je ko waje,
Ba ta yi laifi ba don ta so ka. Ba ka yi laifi ba don gudun asarar da za ka yi.
soyayya ka barbaje.
Ka saurari zuciyarta domin samun soyayyar gaskiya ya fi komai wahala a wannan zamani.
Kare inda duk so ya tunzura kar ka bari ya kakare. Masu so ku murmure, malamin so ya zama gagare bai sadu da ba.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Faruk, har yanzu kana sona dan Allah?
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai
Kana da matsala akan soyayya?
Ilimin so. Ilimin so.
Ilimin so.
Ilimin so.
Ilimin so. Ilimin so.
Ilimin so.
Kina da matsala akan soyayya?
Ilimin so. Ilimin so.
To idan kuna da matsala akan soyayya, ga wata makaranta da aka samu a sauƙaƙe.
Mu shiga channel ɗin nan mai suna
Sanin Masoyi TV.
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 Channel ɗin da muka saba kawo muku wannan fim ɗin na mai suna Sanin Masoyi.
Na fara muku tallan fim ɗin ne tun kafin ba sake shi. Akwai jarumai iri da iri.
Wannan shiri zai ƙayatar, zai ba da ma'ana.
Akwai abubuwa da yawa a cikinsa.
Abubuwa abun ban mamaki.
Ma'aurata, masoya da mu waɗanda ba ma soyayya.
Akwai ilmantarwa, faɗakarwa.
Kai duk wanda yake da matsala a ɓangaren soyayya.
Sanin Masoyi TV yanzu ta koma makaranta.
Za ku samu warwaran matsalar soyayya.
Idan kana baƙin cikin soyayya
da yake faruwa a yau da kullum.
To ku garzaya
inda za a ci gaba da ba da ilimi akan soyayya.
Za mu ci gaba da kawo muku ilimin so.
Duk bayan sati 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 sati.
Duk ranar Litinin.
Duk ranar Litinin.
Tun daga episode 1 har 150.
Oya now Director Jamilu Nafsi.
Ni Jamilu Nafsi na rubuta nake kuma ba da umarni.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Kai comment da liking
domin sauraron wani lokaci aka sake, wani lokaci za a kalla.
A sha kallo lafiya.
Ilimin so. Ilimin so. Ilimin so.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimin ƙauna ya san soyayya.
Idan na bijire miki, ai ba mahaifina ko mahaifiyata na bijirewa ba. Allah ya sa tatsuniyar da ake cewa matar uba uwa, biki bari ta ruɗi zuciyarki har kin gamsu da hakan ba.
Ka ɗauka mana. Idan har ni ban isa da kai ba, wato ai shi na san ya isa da kai.
Kun yi kuskure da kuke tunani Farida za ta iya taka ni yadda take so.
Ai laifinki domin ban ɗauka cewa ba za ki bani goyon baya akan al'amuran gudanar da gidana ba.
Abin da nake so da kai, duk abin da ta faɗa, ka bi umarninta.
Barin gidan zan yi, saboda ba zai yi in zauna ƙaramar yarinya ta rinƙa juya ni ba.
Gaskiya na yadda kai yaro ne.
Ko yau burinku ya cika, ga Farida na a cikin rayuwar mahaifina.
When destiny attacks your life unexpected, you become subdued like a rat in the middle of cats. RGS Film Production presents a tragic revenge web series, Sanin Masoyi, the game of love and hate. It is painful to get nothing but hate from someone you love passionately. Now they are in the same boat. The table turns mournful to him. He has no choice unless to dignify her with full of respect. Sanin Masoyi.
Na faɗa miki, ki yi abin da za ki ceci rayuwarki. Za ki samu sukuni daga irin wannan sakaran son da kike ma wannan bawan Allah.
In dai akan san ka ne, ina shirye da kai mun komai faru.
Ka manta da wannan yarinyar, ka dawo rayuwarka irin na da.
Malam Faruk.
Sadiya?
Iye? Ashe ka san sunana ne maka magana ka kau da kai?
Shine abu mafi sauƙi da zan iya yi. Akwai abubuwa da dama da muka sani saboda wasu dalilan muke kore su.
Babu irin son da yarinyar nan bata maka ba. Babu irin ƙaunar da yarinyar nan bata nuna maka. Babu wani irin bibiya yarinyar nan wanda bata maka ba. Malam, ka cika son kanka da yawa.
Baka ci abinci ba. Amma to na ji amarya ta ce abincin ya zube ko? Bari mu tashi na je na girka maka.
A'a. Ba sai ka fita ba. Yanzu da ka ganin nan, na fito ne saboda ni ma in zo in dafa maka abinci.
Kaga yanzu ka zama ɗan aure.
The Royal Rumble of High Place, Miserable, Revenge, Vengeance. What will happen? Sanin Masoyi, a Musa Imam web series continuation. Co-producer Engineer Usman, producer Musa Imam. Story, screenplay and directed by Jamilu Nafsin. Sanin Masoyi, Sanin Masoyi. Now the rest begin.
Kai malam, ka sani na fi ƙarfin takara, sai dai in taka in hau kujerar mulki. Ina mai kiranka da ka bar rayuwar na Firdausi dare ko rana. Idan ba haka ba, zan fasa nan ciro abin da kake adana son da shi, ya galgala shi kuma in ba karnuka na su cinye.
Ashe ma da mai kiwon karnuka nake magana.
Sanin Masoyi coming soon on your YouTube channel, Sanin Masoyi TV.
Dama na sani, wallahi ba zan jure ba. Assalamu alaikum, sunana Musa Imam. Kamar yadda kuka sani, na zo muku albishir. Ina so in sanar da ku wani sabon series da muke shiryawa mai suna Ilimin So. Ilimin So fim ne wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban wanda ni dai ba zan iya ce muku komai ba sai dai kun kalla. Shin wasu irin matsaloli muke samu yanzu akan soyayya ko aure, zamantakewa da sauransu? Duka dai ku biyo mu a cikin Ilimin So. Ilimin So, Ilimin So, Ilimin So. Akwai abubuwa da yawa a cikinsa. Saboda haka ku biyo mu a channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi TV. Channel ɗin da muka saba kawo muku wannan fim ɗin namu mai suna Sanin Masoyi. Za mu ci gaba da kawo muku Ilimin So a duk ranar Monday, wato Litinin kenan. Insha Allah ku biyo mu, ku sha kallo. Akwai ilmantarwa, faɗakarwa. Ku huta lafiya.
Ilimin soyayya.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Small Abdul. Muna muku albashir da sabon series ɗinmu mai suna Ilimin So, wanda za a riƙa kawo muku shi duk ranar Litinin a channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi. Ya ƙunshi abubuwa da yawa tun daga kan matsalar soyayya da duk abin da ya shafi soyayya dai da kuma rayuwa, ma'aurata, 'yan mata, samari, kowa dai. Ku je ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Da an sake shi za ku gani. Mun gode.
Ilimin so, ilimin soyayya. Mai ilimi.
Kana da matsala akan soyayya? Kina da matsala akan soyayya? To idan kuna da matsala akan soyayya, ga wata makaranta da aka samu a sauƙaƙe, wato channel ɗin Sanin Masoyi TV. Sanin Masoyi TV yanzu ta koma makaranta inda za a ci gaba da ba da ilimi akan soyayya. Ilimi akan soyayya. Kamar yadda ake ba da ilimi na wasu ɓangarorin rayuwa a cikin makarantu, to mu ma makarantar mu ta Sanin Masoyi TV, wato channel ɗin nan mai suna Sanin Masoyi TV, zai ci gaba da kawo muku matsaloli masu tarin yawa, tashin hankali, ɗirkaniya, gogoriyo da komai da komai na ɓangaren soyayya. So akwai ilimin sa da za a riƙa bayarwa. Ilimin nan za ku riƙa samun sani kawai a wannan makarantar mai suna Sanin Masoyi TV wadda take YouTube channel, wato channel ɗinmu mai suna Sanin Masoyi TV, wanda ni Jamilu Nafsin na rubuta nake kuma ba da umarni. Insha Allah ina muku albishir da za ku tsinci abubuwan da za su ilmantar da ku. Ma'aurata, masoya da mu waɗanda ba ma soyayya, insha Allah za mu ƙaru. Na gode.
Ilimin so, ilimin